Bane, annabin Allah ne. Kasan shi wanda ba annabi ba bai da wuya ƙurewa. In mutum ya yi ƙarya annabta ya ce shi annabi ne, yanzu nan ana kai shi ga bango, saboda ba zai ba da dalilai ba. Amma don haka duk duniya ai ana ta ƙarya annabta a duniya ko, amma har yanzu annabawan ƙarya ba su cakuɗe ba da annabawan gaskiya. Duk yadda aka samu ɗaruruwan masu ƙarya su annabawa ne, ba su kai har yanzu an lamarin ya ruɗe ba yadda an kasa bambance annabawan gaskiya da na ƙarya. A'a, kullum annabin ƙarya sananne ne. In ka ji wani ya ce shi annabi ne, to sai ka ji ƙarshe annabtar tashi ta zama wato ƙarya, ko kuma ta tsaya wani wuri, kamar yadda ke da kwai annabin sura ko na wurin sai ka annabtar ta tsaya sura kaɗai ko ta tsaya iya wani waje. To sai annabin gaskiya da hujja yake zuwa da mu'jiza. Duk annabin da ya zo matsayin annabi, to sai Allah ya bashi abin da dole ɗan adam ya gamsu cewa wannan daga Allah ne. Mu yanzu nan da annabi ya bayyana Dogon Dutse, labarin shi bai yi nisa ba, jandarma ya zo ya kwashe shi ko ya hito koko yana can. Ga wannan wanda da mataki ya bi daga cewa shi mahadi ne, ya koma ya ce shi kaza ne, ya koma ya ce shi annabi ne. To ƙarshe sai abubuwa suka yi ta bayyana, sai da rahoto ya zo ya bayyana a BBC cewa jandarma sun je sun ɗauko wannan annabi na Nijar, an yi mai da shi, za a mai bincike saboda an gano yana cin zarafin ɗan adam, yana bautar da mutane. Kai ƙarshe babba wai duk yanda yake ma mutane cuwa-cuwa cikin addini, duk ba wannan ba ne ya dame su. Babban abin da ya dame su mutane har sai kai ƙaran shi, kawai kuɗin auren su yake canyewa. Kana da kai da ɗaya ka an kawo sadaki sai annabi ya riƙe. A zo a yi ta hidima sai an yi komi da komi, an zo za a ɗaura aure, kai wannan annabi na Dogon Dutse ya riƙe kuɗin nan. To shine abin ya ɗora ci masu rai, suka ce waya za a yi haka, kawai su ba su yarda ba. Amma kaga can da ya ɓata masu addini, yama annabi ƙarya, yama Allah ƙarya, duka wannan bai dame su ba. Aka yi shekara da shekaru wannan annabi yana nan yana ta abubuwa, amma da ya kai ga taɓa dukiyarsu, don ka na adam game da kuɗi da ne. Wani mutum ya iya sauƙaƙa, ya iya saurara ma duk yadda zaka shirka mai, amma da ka kawo bisa dalan shi, to yanzu ya maganin ka.